أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. ‘Yan uwa, yau muna 10 ga watan 11 shekara ta 2022. Za a saurari jawabi daga bakin Injiniya Ibrahim Abdullahi Warure mai taken saƙo zuwa ga lauyoyi, wanda gamayyar Ahbabul Mustapha sallallahu alaihi wasallam take ɗaukan nauyin kawo muku. A yi saurare lafiya.
Assalamu alaikum rahmatullah. I don't know how to start. Well, I would like to use this given opportunity to welcome you to Kaduna. I think you are all from Ilorin. Okay, you from Toto. Oh, that's good. What a miraculous coincidence. But how could you make it together? Okay. Once more, you are welcome. I virtually lack an opposite word to express my ineligible gratitude, nor to speech appreciation with regard to your strange efforts traveling all the way from Ilorin and Toto respectively to visit a peasant like very me. This is really strange. Please accept my heartfelt and unqualified appreciation. You are welcome once more. Well, can this extraordinary discussion held in a foreign language? Considering the fact that the regular listeners of my talks receive it in Hausa universally, and it is believed that you people will air it on social media and other relevant platforms like the other visitors. So I don't know how could this compromise. Okay, so we can do it in Hausa. Thank you for allowing this to happen. You are welcome. To salamu alaikum. Ina muku maraba, sai dai ban sani ba, kila dole zan yi Hausa sama-sama kenan ko? Ko duk yadda ne kuna ganewa. To, ina yi muku fatan alkhairi kuma kamar waɗanda suke da tambayoyi da suka shafi wanda dai nake ganin ba su shafi masu sauraro na ba a waje. To ina ganin waɗannan sai bai kamata ku mu tattauna shi kuna naɗa ba. Sai a bari kuma wannan sai a tattauna shi a bigire na abin da kuke kiran shi professionals ko? Yauwa. Eh, haka nake gani ya zama professionalism ɗin, amma tambayoyi ne waɗanda suke a ɗauke su professional kawai, yauwa. Kamar anyway dai kawai dai ina ga abin da za a yi kenan kawai. Dai ina ganin ma abin da za a yi kawai shine na sami wata dama ce wadda bana da zaton Allah zai kawo ta da wuri haka. Galibi in an sami irin wannan ziyara ɗin, to takan taimake ni in akwai wani saƙo, to sai na Bayyana shi saboda wato 'yar kafa ce wadda ake samu a turawa masu sauraronmu a ɓangarori daban-daban. To wannan ɗin ma insha Allahu ina ganin akwai wata farfajiya da ake kira Ahbabul Mustafa, waɗanda su 'yan abubuwan da muke tattaunawa wanda suka shafi al'amari na addini, shi ne suke ɗaukan ɗawainiyar yaɗa shi, musamman kuma da yake dukkaninsu almajiran malami ɗaya ne. Allah Ubangiji ya haɗa mu. To duka saƙon da ya shafi makarantarsu wacce ake kira Ashabul Kahfi, ko kuma ya shafi malamin shi wato Malam Jabbari. To nakan, su sukan yi, su ne sukan ɗan yi amfani da wannan farfajiya group, ma'ana group, to sukan tura. To ina ganin abin da za a yi kenan, sai ku taimaka mun mu tattauna, wato in tura saƙona gare su. Saboda jiya-jiyan nan Allah ya sa na samu dawowa daga tafiyar da na yi, ko tafiye-tafiye zan kira shi. Saboda na ɗan je wurare daban-daban. To kuma daga ƙarshe a jiyan na je na baro Kano ma. To a daren shekaran jiya kenan, Allah ya sa na ɗan je na tattauna da wasu mutane. To akwai buƙatar wannan saƙon na yi ƙoƙari ya fita. Wato mun tattauna, akwai shi Malam Jabbar, al'amarin da ya shafi abin da ake kira, don dole zai za a kira shi case tun da yana kotu. To, duk wani abin da ya kamata a yi tsawon watanni 9 har zuwa 10 har 11, shari'ar ta kai ga haka. An tattauna komai daga ɓangaren waɗanda suka yi ƙara, suka kira ta ƙara, sai ɓangaren kuma mu waɗanda aka yi ƙaranmu. To, sai ɓangaren lauyoyin ɓangarorin guda biyu. Duka kowa an ba shi dama ya gyatse abin da su masu ƙara a ɓangaren su an ba su dama sun faɗi duk abin da za su faɗa na ƙorafi, kuma sun kare ƙorafe-ƙorafensu waɗanda suke ganin sun kai matsayin da za su gamsar da kotu ta yi hukunci. Duk da cewa alhamdulillahi lamari ne wanda ya tafi cikin tufka, tufka, tufka da warwara. Wa tufka da warwarar da ta kai lamarin ya kai matsayin da ba case ba ne, ba shari'a ake yi ba. Tunda a shi wanda ya kai ƙara ya ce ga abin da yake ƙaranmu a kansa, ma'ana abin da yake ƙarar shi Malam Jabbar a kansa. Na fatan dai ana gane Hausar ai. To ma yauwa. To kuma bayan kotu ta yi zama ɗaya, ta yi zama na biyu, su lauyoyin waɗanda suke ƙara ɗin, tunda dole dai suna haɗuwa kafin su je kotu, su yi bitar abubuwan da a kotu wato ta saurara, da kuma wanda za su tsara su je da shi a zama na ranar da aka shirya za a yi zama na gaba kenan. To tunda abu ne wanda ke gamayya ce ta lauyoyin, wato abin da ake kira team, za su zauna su wato su yi bitar abubuwa. To ina gani a cikin bitar ne Allah ya sa akwai masana masu wato hankali a ciki, suka nuna cewa wannan fa ƙorafi da aka kai wannan bawan Allah kotu da shi da sunansa cewa ya yi ɓatunci ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, kuma ba mamaki A wannan gamayyar tasu sun fiffito da hujjojin da suke gani da su za su ba kotu. To an samu masu masana a cikinsu da suke ganin cewa fa wannan reshe zai juye da mujiya in dai aka ci gaba da ayyana kes ɗin a matsayin wato wannan suna cewa an yi ɓatanci, wato lamari ne, wato an yi ɓatanci ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, to zai zama lamari ne ruwansa na addini wanda ba zai karu ba na farko, kuma ba zai tabbata cewa laifi ba ne sai an yi amfani da ayoyin Alƙur'ani da hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, abinda baki ɗayansu na farko dai su ɗin ko lauyoyin ba su da masaniya, ba su da ilimin da za su yi haka. Sannan ba mamaki za su yi gwaje-gwaje in ma an ɗauko masana ɗin, ba mamaki su yi gwaje-gwajen cewa za su iya shan ƙasa. Suna da wannan imani ɗin. To wannan ya sa suka yi sauri, muna ganin ba kunya ba tsoron Allah, suka sanarwa, suka yi rubutu, suka miƙa wa kotu cewa wannan ƙorafi da suke yi, suke da shi, suka kawo da sunan ƙara, to suna son su sauya mata suna, suna son su janye ta wannan ƙarar. Yanzu ba zagin ma'aiki ake sa ake ƙarar shi Malam Abdul Jabbari ba, ana ƙararsa ne akan ya taka wata doka daga cikin dokokin jihar Kano. Wannan a zama bai fi na uku ba aka yi wannan. To, a cikin tun daga wannan rana a ƙa'ida ta shari'a kaga wannan wato ƙara ta faɗi cewa ya zagi ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan ƙara daga wannan rana ta faɗi tun daga rubutacciyar buƙata daga masu ƙara cewa sun janye wannan ƙarar, gashi a rubuce. Alƙali ya karɓa, an yi abin da ake kira tendering wannan takarda ya tabbata an bi ta hanyar da shari'a ta tsara in za ka shigar ko za ka janye wata ƙara. An bi wannan tsarin a gaban kotu, a gaban duniya, a gaban lauyoyinmu da 'yan jaridu aka yi wannan. Kotu kuma ta tabbata cewa ta karɓa, za kuma ta duba. To abin sha'awa kuma abin mamaki da ba a taɓa gani ba shine kamata ya yi a zama na ɗaya ya yi nisa, zama na biyu don dole za a dakatar da wannan ƙorafin, za a dakatar da wannan shari'a wadda ake zama da sunan an zagi ma'aiki, tunda wanda ya ƙara ya janye. To dole za a dakatar da wannan magana ɗin. Zaman zai zama ya koma shin kotu ta yarda su janye ɗin ko ko ba ta yarda ba. To duka ba yi wannan ba, aka share aka ci gaba. Kusan har aka kai ƙarshen ƙaran nan ba a ce komai akan ƙorafin mai ƙara da ya ce ya janye ƙararsa, kuma sabuwar ƙarar da ya ce zai shiga ba a ba shi dama ya shigar ba. Alhamdulillahi, a shari'ance muka ba abun kuma muna rubuta wannan ɗin. Wannan shine dalilin da ya sa muka aika da saƙo cewa kotu ta buɗe idanunta. Muna sanar da ita cewa fa ba wata ƙara, ballantana a yi maganar wani abu da za a yi hukunci a kansa. Ta sani duniya ta san wannan. Ta sani dukkan hukumomin da suke da alaƙa da shari'a da dukkan hukumomi da suke da alaƙa da kare haƙƙin ɗan adam suna sane da wannan. Saboda haka muna zira ido mu gani akan wani hukunci za a yi, saboda babu kes ma baki ɗayansa. To, sannan tunda babu kes, menene ne dalilin da ya sa har tsawon watanni a wancan lokaci na baya kenan shi wannan mutum ake tsare da shi, bisa wani dalili ne? Dalilin me kotu take tsare da shi? Ba a ce an ba da belinsa ko kuma baki ɗaya ma an sallame shi ba, tunda babu kes ɗin. Dalilin da ya sa ake tsare da shi An kawo ƙorafin ya zagi ma'aiki, kuma babu mamaki a wato abin da ake kira provision na abin nan dokokin jihar Kano shine wanda aka kawo da wannan da irin wannan laifi dole ne a tsare shi. To, mun ji an tsare shi. To amma a dokokin an ce mai irin wannan laifin ba a ba da belinsa. To ba a ba da belin ba, ba a sallame shi har lokacin da aka kai gaɓar da mai ƙaran ma ya ce ya ma janye wannan ƙarar babu ita. To za ka tambayi kanka meye dalilin tsare shi. To a gurguje dai, a kar mu ɓata lokaci, tunda zan ba ku lokaci kowanne ya bi bayani na tambayoyinsa. Illa iyaka dai ina wannan bayani ne don a tura duniya saboda abin da ya faru shekaran jiya a zuwa na Kano ɗin. To wannan hali ake ciki har aka kai matsayin da aka ci gaba da waɗannan abubuwa waɗanda babu kes baki ɗayansa, kuma al'amari ne da duniya ba ta taɓa ganinsa a tarihin shari'a ba. Kuma abin da nake so daman faɗa ɗin shine wanda shari'a ɗin ba ta taɓa ganinsa a tarihin duniya ba, shine ma saƙon daman da nake so in aika da shi. To shi kansa wannan ɗin, ka kawo kes, ka ce ka janye kes, kotu ta karɓa, ba ta sake cewa komai ba. Wannan ba a saba da shi ba. Sannan lauyoyin ɓangarorinmu suka gaya wa kotu cewa a shari'a ta addinin Musulunci babu wani bigire da aka ba wa mutum dama ya shigar da ƙara gobe ya rubuto cewa yana so ya janye wannan ƙara ko ya sauya mata suna. Babu wannan bigire ɗin, wato babu wannan tanadi ɗin. To alhamdulillahi, duka waɗannan abubuwa da nake gaya muku abubuwa ne waɗanda suke rubuce a ƙasa, ba kuma a wurinmu mu kaɗai ba. Tunda alhamdulillahi dai ƙasar tamu wannan dai hali da ake wannan yanayi da ake kiransa shari'a akwai masananta sosai. To mun aikawa da kotu wannan tsarewa da aka yi masa ya zauna tsawon waɗannan watanni, tunda babu dalilin tsare shi, babu dalilin ajiye shi. To kamata ya yi bayan an gama komai, mu daga ɓangaren mu mu yi lissafin awoyi, tunda za su lissafi ko da na shekara 10 ne aka tsare shi, awoyin shekara 10, tunda dai a yini awa 12 muke da shi. So za ka iya lissafin 12 sau 30 na wata ɗaya kenan, sau yanayin adadin kai watannin da aka tsare shi. Sannan mu yi lissafin kwanaki bayan mun yi na awoyi, mu zo mu yi lissafin makonni, sannan mu yi na watanni na tsare shi da aka yi. To alhamdulillah akwai kuma bigire da aka bayar na mutum ya je ya shigar da ƙorafin zaluncin da aka yi masa na tsare shi babu dalili. To ya kamata wanda ya tsare shi nan mu je inda za mu shigar da wannan ƙara a duba mana meye dalilin tsare shi tunda babu kes. In ma da kes an haramta a ba da belinsa ne, meye dalilin rashin ba da beli ɗin? A dai amsa dukkan waɗannan abubuwa, insha Allahu wannan babu ja da baya. Daman mun faɗi wannan kuma da harshen Hausa muka faɗa, duniya ta ji shi, kuma a kafofin watsa labarai da jaridu muka faɗa. To alhamdulillahi na maimaita wannan ɗin. To abin da ya fi ɗaure kai kuma shine saƙon da nake gaya muku, zan yi amfani da wannan kafa taku ku taimaka mun, ku tura shi saboda duniya ta ji. Shine a shekaran jiya mun sake bibiyar wannan abu a Kano. Ba mu taɓa ganin inda a tarihin shari'a duka a duniya tun daga farkon duniya dai zuwa yau mu da ba mu taɓa ji ba. Ma'ana lauyoyi da muka tattauna da su shekaran jiya ba su taɓa jin wannan ba. Shine a shigar da ƙara, a saurari mai ƙara ya gama bayaninsa baki ɗaya, a saurari wanda aka yi ƙara ya gama bayanansa baki ɗaya, a saurari lauyoyin wanda suka shigar da ƙara su gama bayanansu baki ɗaya.
A saurari lauyoyin wanda aka yi ƙara su gama bayanansu baki ɗaya, a tattara, amma a yi shiru, a samu watanni a share maganar, babu ita, babu maganar hukunci. Tarihin shari'a a duniya bai taɓa jin wannan ba. To na so mun tattauna wannan ɗin shekaran jiya. To shine nake so na yi amfani da wannan majalisi naku na sanar da lauyoyi musamman guda huɗu. Akwai Barista Hashim, wanda da shi ne aka fi sani yana cara a cikin wannan lamari. Sai Barista Bukar Unguru, wanda kusan da shi ne yake gaba-gaba ma, ba mamaki shi ya kamata a asali ma ya shugabanci wannan shari'a, wato lauyoyin masu kare shi malam. Saboda shi daman ɗan cikin gida ne, yana daga lauyoyin ita gamayyar ko kuma cibiyar Ashabul Kahfi ɗin. To akwai kuma mutane biyu waɗanda na sani yau ne duniya za ta ji sunansu, kamar Barista Kumo, sai ya yi haƙuri ambaton wannan ɗin, saboda ba ni da wata kafa da zan iya haɗa ku sai wannan ɗin. Sai kuma San Habib Murtala, wanda shi ma na san dukkan lauyoyin ba san shi ba, su kansu ma masu abin nan ɗin ba san shi ba, amma muna tare da shi kusan cikin tara waɗannan bayanai, kuma shi su suke mana, su suke haska mana inda aka kwana da inda za a tashi. To an kawo gaɓar da waɗannan bayin Allah ina sanar da ku cewa abu ya zama sabo, za a haɗu. Ya kamata in sanar da ku Barista B. Amin San Habib Kasani, sai Barista Kumo, Barista Bukar da Barista Hashim. A dukkan abin da za a yi, za a yi saboda haɗuwarku da inda ya kamata ku haɗu. Ina ganin tunda mutum kusan guda biyu kenan suna Kano, ɗaya kuma yana tsakanin Gombe da Kano ɗin. Shi Barista Bukar shi ne yake Nguru, kuma shigowa Kano abu ne mai sauƙi. To ina ganin a Kano dai za a yi mahaɗa saboda mu bibi wannan hali da ake ciki. An gama sauraron abubuwan da aka kira su da ƙorafe-ƙorafe, wanda dama mun riga mun san babu kes ɗin, kuma mun san ba abin da za a yanke hukunci a kansa saboda ba kes ɗin. Kes ɗin farko an janye shi, na biyun kuma ba a shigar da shi ba. Mun san ba wani abu da za a iya yanke kes na mai hukunci a kansa, kuma dama mun gaya wa alƙalin ya duba ya sani. To saboda haka dole a yi shiru. To dole ne dai a gurguje lauyoyinmu su haɗu akan wannan hali da ake ciki. An saurari ƙorafe-ƙorafe, an yi shiru. Daman ana yin haka a tsarin shari'a. Muna so su haɗu su fito mana da amsa akan wannan. In ba a yi, me mataki na gaba? Yanzu fa an kawo wata gaɓa wanda haƙiƙanin waɗanda suke tsaye akan wannan shari'a yanzu ne za su bayyana. Don wannan abin ya saɓa wa hankali, ya saɓa wa hankalin duk mai hankali, ya saɓa wa ilimin duk mai ilimi. Wannan hali da ake ciki a Kano. Sannan waɗannan lauyoyi namu in sun haɗu, akwai babban lamari da nake so su mai da hankali a kansa kuma su shirya. Yana yiwuwa a alƙali ya saurari ƙorafe-ƙorafe na kes da aka shigar na tsawon shekara guda, ya saurari wannan ƙara, bayan ya gama kaf kuma a ce an ɗauke shi, ya gama sauraron ƙara, hukunci kawai zai yi, an kawo gaɓar da kawai hukunci zai yi. To sannan kuma sai a ce an yi masa abin da ake kira transfer, an kawo wani sabon alƙalin. Meye matsayin wannan kes ɗin? Alƙali ya gama sauraron komai, ba abin da ya rage masa sai ya yi hukunci. Aka yi shiru na tsawon wata ɗaya ko fi, ko biyu, wata biyu ma aka yi shiru ba a yanke hukunci ba. Kuma tsakanin wannan lokaci sai aka ce an ɗauke ko za a ɗauke wannan alƙali. Muna yin tambaya ne, ana yin haka?
In an yi haka meye matsayin? Ina so lauyoyinmu, ɗaya daga abubuwan da muke fatan in sun haɗu za su tattauna kenan. Za a yi mun gafara sakin wannan bayani a wa duniya, wajibi ne in yi shi a duniya kafin in kira lauyoyin kuma ɗaiɗaiku mu sa rana da za mu haɗu a fara yin wannan ɗin. Ina ganin wannan shine ni taimakon da za ku yi mun. Sauran bayanai kuma tunda abubuwa ne professionals, abun nan tambayoyi ne, to wannan za mu yi shi ba bukatan, kuma duk ina zato ma sun shafi kimiyya ne abubuwa ɗin ko, to za mu bar su, amma dai ina so ku taimake ni ku naɗi wannan ɗin saboda saƙo ne da yake raina tun shekaran jiya. A daren shekaran jiya, wayewar garin jiya har zuwa yau ɗin, kuma na so in sha Allah mu haɗa waɗannan lauyoyi don mu ga abin da za mu yi. Kuma a bayan wannan ɗin haka ya kamata kuma mu kira taron 'yan jaridu na ɓangarori daban-daban saboda mu tura wa duniya wannan saƙo guda biyu ko kuwa saƙonni guda biyu. Saƙon farko shine muna neman ɗauki ga masana. Yana yiwuwa a gama sauraron, wato a shigar da ƙara, a gama sauraron abin da aka kira shi ƙara, an gama kowane ɓangare kuma a yi shiru, wanda kuma aka yi ƙara yana tsare ba a sake shi ba, ba a ba da belinsa ba. Menene matsayin wannan da? Sannan mu tambayi hira da 'yan jaridu, mu tambayi duniyan masana shari'a. Alƙali kan saurari ya ƙure ƙara baki ɗayanta, ya saurari dukkan ɓangarori, sai bayan ya gama hukunci zai yi, kuma yana yiwuwa wannan alƙalin a ce za a yi masa sauyin wurin aiki, a kawo wani. To in an kawo wani, me matsayin wannan shari'a ɗin? Muna neman ɗauki ga masana su sanar da mu wannan. Wannan dai na shine saƙona da nake so na fitar da gaggawa. Alhamdulillah, ina godiya. Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.